Ɗanka daga nan har Ingila, Amerika, duk inda ake zuwa neman karatu na boko, ya ce ya karatu bayan ka bashi Qur'ani da tarbiyya. Amma idan ɗanka bai nuna a aƙida da tauhidi ba, in ya tafi gurinsu ba za a samu matsala ba. Dawowa zai yi kana addini ya zama arni, yana ce maka ba Allah, shi fa ya gano ba Allah. To idan yi wannan ka gano zai lalace, ya gano ba Allah, to ka bar shi a gaban ka, kada ya je ko ina. Amma in ka fahimci ya gane Allah da manzansa, ya gane usulul salasa, ya gano Allah da annabi da addini, ko ina ne je karatu. Har yanzu muna da duhun kai mu musulmai wajen fahimta addini da fahimtar rayuwa. Har yanzu duhun kai ya dame. Haka nan kuma idan muna gaba ko muka samu saɓani, duhun kai muke a cikinsa, a addini ko a siyasa, sai a ta gaba mara kai mara gindi. Ya kamata mu waye, su manyan kansu a haɗe yake, an gane ko? Yan siyasar kansu a haɗe yake, manyan malaman na kowane ɓangare kansu a haɗe yake. In suka je Abuja karɓar dala, za ka sha mamaki. Na an fahimta ko? Kala ya ce kadimar Nabi sallallahu alaihi wasallam Madina, ma'aikin Allah ya iso garin Madina, bar al Yahuda, sai ya ga Yahudawa da su mu suna azumi Yahuda ko yawma Ashura, a ranar Ashura. Fakala sai ce ma haza,